الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya dasa ne kaddara wasa, amincewarsa, horewarsa, kawo mu wannan masallaci domin ci gaba da karatu cikin Tarbiyatul Aulad fi Dawi Kitabi wa Sunna na Abdullahi bin Abdussalam, na Abdussalam bin Abdullahi Suleiman, alherin Allah ya kai masa, da muke karantawa irin wannan lokacin. Yau ma gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna sawaba wa jannibna al-khata. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba manta ba, karatunmu na cin gaba ta 13 na abin da ke da alaƙa da tarbiyyan yaro ko yara, shine ta'awiduhu bi ba'd al-adab wal akhlaq at-tayyiba. Ƙarfafan yaro da sashi na ladubba, adab, sannan da wasu ɗabi'u masu kyau. Dole ya zamo an tarbiyyanci yaro, an sa ido akan wannan, tun daga cin abinci, in ji malam, da bacci, da sallama, da miƙo abu, in zai miƙa ya miƙa da dama, in zai bayar ma haka, ya gane in yi atishawa me zai faɗa, in an yi atishawa a gaban shi, shi ma me zai ce. Haka ma a koyar da yaro gaskiya da riƙon amana. To za mu ɗora yau Alhamis 14 ga watan Sha'ban, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina shekara 1446. Mala ya ce wa yunaffaru min akhlaqir radi'a kalkazibi. Sannan kuma dole a koyar da yaro miyagun ɗabi'u, ma'ana a kore mishi miyagun ɗabi'u, kalkazibi, kaman ƙarya. Ya sa ido akan yaro ya zamo gaskiya yake faɗi.
Kuma hakan zai yiwu ne idan su masu sa idon su ma suka zama masu gaskiya. Kakkai mashi ƙarya, kar ka yi mata ƙarya, zai zama ka koyar da ita ne. Kuma bi ayyuk bi kulliya, in yi sallama da kai ce ka je ka ce ba ni nan, ka koya mishi ƙarya, shi ma zai taso sarkin ƙarya. Ƙila mun fahimci wannan da kyau. Kar ka yi masa alƙawari ce zan baka abu, ka ƙi bashi, to shi kenan zai taso shi ma da wannan. Ko irin yadda ake ma ƙananan yara, zo ka karɓa, sai ya zo a kama shi. Kaga haɗe yake nan da abu uku: ga ƙarya, ga yaudara, ka yaudare shi, ga shi kuma ka saba masa, duka a lokaci guda. Wasu abin ba da kuke ganin yara na tasowa da shi daga jikinmu ne. Yaro bayi da makaranta wanda yake fara buɗe ido a cikin irin gidansu, ba shi da malamai irin iyayen shi. Isa Bahaushe ya ce kowane yaro yana, kowane mutum yana, kowane tsuntsu yana kukan gidansu ne. Magana ce mai mahimmanci. Kun gane wannan? To dole a kore masa. Wal ananiya, da ƙabilanci, dole a kore masa ƙabilanci. E, ba a hana shi alfahari da yarensa ba. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya ce ya kun da ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, lalle mu mun halitta ku daga namiji zuwa mace. Shi waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, muka sanya ku jinsi jinsi, yare yare, lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum, domin ku sani mafificin ku ba jinsin Allah yake kallo ba, ba yaran Allah yake kallo ba, mafificin ku shine wanda ya fi ku jin tsoron Allah. Kun fahimci wannan da kyau ko? Shine wanda ya fi ku jin tsoron Allah. Saboda haka wannan ba yana nuna cewa ya wulaƙanta yarensa ba, a'a, ba kuma ana son yi alfahari da yaran ba. A'a, mafificin ku shine wanda ya fi ku jin tsoron Allah. Ai duka yanzu tagwayen rusassuwa ke yi. Na daidai yaran namu, ai mun koma bayan wasu ne, saboda yaranmu yana ƙasa ne, yaranmu yana ƙasa ne. Yaren addini, addininmu ma wannan za ka sha mamaki na nan. Wasu abubuwan za a gansu da kyau. Yanzu wani ya tsaya ne zai fahimci addini ne da yaren da ba na addinin ba. A'a, sai dai a karanto maka da yaren addinin a fassara maka. Haka ne ko ba haka ne ba? Yaren addinin ma kadai a ce yanzu da shi ne wanda bai koyi yaren ba zai gane addininsa. To wanda ba za su fahimci addini ba su suka fi yawa. Za ku yarda da ni, yanzu akan zo ana huɗubar Larabci a nan. Haka ne ko ba haka ne ba? 8 cikin 10 na masu sauraro ba sa ji, suna daidai jin dai liman yana ta karanta abin shi. Haka ne ko ba haka ne ba? Da an zo na Hausa ne sai kaga hankalin kowa ya zo.
Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihim. Ba mu aiko manzanni ba sai da harshen mai mutanensu. To yanzu kaga addinin kama kenan. Yaran baka iya gane addinin ba sai da aka yi translation ɗin shi daga wancan yaren zuwa me, zuwa wannan. To ba ko yanda za a ce duniyar ka gane duniyar kawai da zunzurutun yaren da ba taka ba. Haka ne ko ba haka ne ba? Duk ƙasashen da suka ci gaba ba sa wulaƙanta yarurrukansu, ba sa kai shi ƙasa. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka yarenka dole ana son ka riƙe shi. To amma kuma kakkai alfahari da shi kan wannan yaran kuma wanda duk ba shi ba ne ba, to kaskantacce ne ba. Shi ne Allah ya ce maka inna akramakum indallahi mai atqakum. Mabibicin ku shine wanda ya fi ku jin tsoron Allah. Saboda haka dole ya zamo cewa a cire ma mutum kabilanci. Walgira, sannan da kishi, min ihwanihi, cin yan uwansa, a kore masa. Dan wasu yaran za ga sun taso yadda iyayen suke da kishin junansu, kishin hauka da fada, su ma haka, su banu wance ne, su uwansu ɗaya ne ubansu ɗaya, wanda kuma suka haɗa uba ɗaya a'a. Wannan kuma dole sai mai gida ya tashi tsaye ya yaƙi wannan. Kana ganin ga wata za ta fasa gidan, ko ka ɗauki mataki a kanta, domin ka bar wannan sai sun yi yaƙi. Yadda iyayen suke zama ba ga maciji, haka yaran za su yi. Kamar yadda masu tarbiyya suke, haka wanda aka tarbiyyanta za su tasu. Za a iya samun 'ya'yanka za su fito su yi musayan wuta da makamai ma wallahi. Wala Allah kana raye ƙarfinka ya ƙare, wala Allah ka mutu ka bar fitina. Daga wanda sai da ya fito ya faɗan ma, sai da ya ɗauki kishiyan uwan ya doka da ƙasa, ya ce yau ya haifu, ya ce ya haifu yana ƙarami haka ta doka uwan shi da ƙasa. Shi ma yanzu ya mai ya rama, ya daki uwan shi. Yana mun gane wannan da kyau. Ko ba abin da ya faru, uwan kuma tana alfahari da haka. To kaga tun jiya ya kamata a kashe wannan. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Akwai wanda ya taba ce ma, kun taba ce mun ba ta son wance har abada, har ta mutu ba ta je ta'aziyanta ba. Me yasa ba kya son ta? Ta ce ta samu labarin ta taɓa marin uwanta. Zo mu zauna, zo mu me, zo mu saba. To kar ka zamo mai wannan, dole a kore ma yara wannan. Wasu kuma tun suna yara, ya zo ya ce maka, baba, littattafai na sun cika, ka ɗauko ka bashi ko ka bashi ko DJ ya siya. Uwan tana gani su ce kai ma je ka, kai ma je ka. Ce ka ce littafanka kai ma sun cika, sun cika, ai kai ma ɗa ne. Kana zuwa ka bashi, to shikenan kullum haka zai maimaitu. Idan ka ce je ka ɗauko ko kuma ba zan bayar ba, to shikenan ta dasa mishi. Ya ta shiga ya ce ai kai babanka baya son ka. Sai ka koma jin haushin wance wani da aka bashi, kuma jin haushin babanka. Sai wani abu ya taso, ita kuma ta yarma da magana. Ko sai ka zo wuce, sai baban ya zo cewa to wane maza ka je makaranta, ai kai babanka ba son ka yake ba, ka za ka yi ta haƙuri.
Ita jefa maka. Kana ganin haka ka take birki. Kun da ya ce min ragon suna ne bai ma ɗan ba, ko sai daga yaron tana mishi rawa. Na aka babanka ai baya son ka, ba zani ba rago, ai kai na Allah ne wallahi, in ba Allah ba ai kai baka da kowa, gatanka Allah. Kuma wasu mazajen duk sai su shiru. Wallahi tallahi daga zuciya yake fitowa. Dan baka ɗauki mataki ba, wallahi sai nan gaba za ka ga bala'in shi. Me kike nufi da wannan magana? Ka tambaye ta, ko ba ɗana ba ne? To ban yi ba. Kuma kan ƙara jin wannan magana. Wani lokaci mazajen fa da yawa su suke sakin tarbiyyan 'ya'yan, tun daga tarbiyyan ci gaba da tarbiyyan iyayen. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ku tsare kanku da iyalanku, ita kanta tana cikin iyalanka ne. In ka bata ta miƙe kafa, ka ha'inci iyayenta, ka ha'ince su. Magabata suna zuwa har ɗakin auren 'ya'yansu ladabtar da su, har ɗakin auren 'ya'yansu. Maza Allah ya je ɗakin Fatima, sai na Ababakar ya je ya yi mana na Aisha ladabi. Abdullahi ɗan Umar, sai na Umar ya ladabtar da shi. Duk mun zubar ne wallahi, haɗa namiji iyayen shi yana ƙarƙashin su ne. To an bari ne abubuwa suka lalace. Yaro da auren shi in ya karkace za a yi mishi gatan kona. Da auren shi da matan shi. Kwanan nan ba ga wani ɗan TikTok ba? Ba shakiyi ne ba, ya zama shakiyi ba. Dangin suka haɗu suka yi mitin, suka komo asali na ba gagararre sai me? Sai bararre. Suka yi mishi waya suka ce suna son za su zo gidan shi, suna son ganin shi. To ɗan TikTok ne, in ba sakare ba, iyayenka su ce suna son ganin ka, wai kuma ka ce ka ba su lokaci su zo, maimakon ka ce kuna ina yanzu. Bai yi haka ba, sai ba su lokaci su zo. Su kuma suka yi mitin maza da mata, kowa ya riƙe bulalan shi. Suna shiga gaban matan shi da 'ya'yan shi, su dai 'ya'yan kawai sun ji ihun babansu ne. Wannan na tafkan shi yana ta ihu, ai kun gani a social media. Suka ladabtar da shi, ya ikirari ya tuba. Yanzu ko ya ci gaba sun fita a wajen Allah. Allah ya shaida, al'umma masu shaida. Haka ake yi. Gidaje da yawa sun taso a haka, ba wanda ya fi ƙarfin gidan wallahi. Amma yanzu mata sun sa sun sassara wannan bishiyoyin, an koma kowa abin da ya ga dama yake a gida, babu ba. Mata da an ce kaza, wani ana neman ka, ce to me ko nayi, sai ka fara tunanin a matsaloli. Shagargarin da na ga wannan na wancan yaron da na ga an ladabtar da shi, na tafiya sai wata yar uwana sai ta yi min waya, ta ce innoninka ne suke son ganinka, ka ba su lokaci. Na ce to ni ma nawa zai same ni kila. Na ce to ni na ga ibura. Na ce to in na dawo zan magana. Ina dawowa kawai na dirace, na ce to gani, in ma za a yi min ne a yi min a can, ba wanda ya gani. A haka ake gaskiya. Saboda ka dole A kore ma yara irin wannan mummunan kishin na yan uwansu. A'a, su gane uwansu ɗaya ubansu ɗaya, akwai yan uwantakan jini, akwai yan uwantakan musulunci tare da su. Ya ce wa mimma yajibu alal walidaini tahzir at-tifli min al-haram, kama hadhara nabi sallallahu alaihi wasallam Hasan min al-akali min as-sadaqa li'annahu min ahli al-bait. Yace shi abin da ya zama wajibi ga iyaye su kore ma 'ya'yansu, tsoratar da 'ya'yansu shine na daga haram. Dole ka nuna mishi haɗarin cin haram. Tabdija yanzu da za ma ka ji iyaye na cewa to in mutum ya ce ai sai ya ci halas, wallahi sai dai ya mutu da yunwa gaban yara. Kaga su uzanni billahi, ya yadda Allah zai bashi haram amma ba zai bashi mai ne ba. Wallahi billahi wannan tunanin yana kai ga warwarewan aƙidan mutum. Ni ban san wani mummunan zaton da ya kai munafukai ya baro ba da ya wuce irin wannan. Wa yu'adhibu Allahu al-munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati, sai ce mai zannina billahi zanna sau. Wasu abubuwan da muke yin su malamai wallahi tana taɓa aƙidunmu ba mu sani ba. Allah ya ce zai mu munafukai maza azaba da munafukai mata azaba, da mushrikai maza da mushrikai mata. Sai Allah ya ce zannina billahi zanna sau, wanda suke mummunan zato ga Allah. Alaihim da'iratus sau wa ghadiba Allahu alaihim wa adda lahum azaban alima. In kaɗan matsa gaba sai ce bal zanantum allam yanqalibar rasul wal mu'minina ila ahlihim abada wa zuyyina dhalika fi qulubihim wa zanantum zanna saw wa kuntum qauman bura. Halaka ce. Tun daga haka ne yara suke tasowa barayi. To kai ma ka bashi lasisi. Sai da halas bayan da za a yi a rayu, saboda ka yanzu ka halasta mashi takalmin mutane a masallaci ya saci, wayoyin mutane ya fake ido ya cire, a makabarta za a sa gawa ya zara waya, da daddare an kwanta bacci ya haura, ta ko'ina ya zama virus. Duk haka ne, saboda dole a tsoratar da shi daga cin haram. Ta yadda kuma za ka tsoratar da shi da ka gan shi da sabon takalmi waye baka, baka siyan mashi ba. Yi sana'an da yake yi zai iya siya masa? Sannan a sana'an nashi ta ina ya siya, ina ya tara kuɗin? Yanzu duk yaran nan da suke aikin gidan biredi, iyayensu ba su da wani tsari a kansu. Ce inda ya samu abin shi ya kashe abin shi shikenan, to ya je ya kashe. Wani lokaci yana kashe wanda ba nashi ba, yana kashe wanda ba nashi ba. Ana kullum biredin yana jefawa ta waje, ana gama aka sallame shi ya zaga da buhu ya tattara. Akwai masu gidan biredin da suke da wannan kalubalen. Ɗan abin da yake karɓa kai ka sani, ka gan shi da zandareriyan waya na 200,000, ce ai sana'a yake yi. Ila mun gane nan ko sana'a ne haɗe da sata. Ka gan shi da sutura, waye maka? Ka bi ba asi. Duk wannan aiki ne na iyaye, amma duk za ga ba wannan ake yi ba. Shi sa lamura duk sai suka lalace. Shi saboda haka dole a nuna musu, kamar yadda manzon Allah ya tsoratar da Hassan daga cin sadaka, la'annahu min ahli baiti, domin shi Hassan din yana cikin ahli baiti. Wa sadaqatu la tahillu lahum, ita kuma sadaka kazanta ce, ba ta halasta gare su, ba sa ci. Isa an kashe kai sharifi ne, to shikenan. Muka ganka kuma kana zagawa kasuwa kana a baka dan kakanka ta kare. Ta kare ai. Ga mutum ya jingina ma kan shi na annabi ne, amma kuma an samu matsala, ana neman abin hannun mutane. Shi annabin kana'a gare shi, bai bara. Duk wanda kuke ji ana siduwa na siduwa ne, sharifi ne, sharifi ne, gila mun gane, ko wani a jingina mishi salati, gila mun gane. Duk waɗannan da ka gansu mabarata ne, duka akan ije ne, symbol ne na ya za a yi a wawushe, a ci bulis, a jingina ma kanshi annabi, shikenan. Eh, ga wasu abubuwa kuma na ta shigowa. Yau da haka ka gane wannan ne, kai sharifin ne da gaske, to kan mu ganka kana bara, domin ainihin shurafa'u ɗin ba su bara. Ina za ka samu haka? Ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa da kala, ya ce a hadha Hassan bin Ali radiyallahu anhu tamrata min tamr sadaqa. Hassan dan Aliyu dan Abi Talib ya karɓi dabino cikin dabinnan sadaka, faja'alaha fi fihi, sai sanya ta a bakinsa. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce ka ka ai Iran biha an biha an biha, ma na yi jifa da ita, yi jifa da ita. Amma alimta Allah na kula sadaka, ashe baka san cewa mu ba ma cin sadaka ba. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi, saboda in ya ci ya zama haram, ya zama haram. To yanzu duka ba wannan, ba wannan. Mata da maza, miyanta ya ƙare sai ta je ta ɗibo na wata, ai ana tare, wa halasta miki? Maginta ya ƙare, ta gana wata ta ɗan ije ɓalle a kicin ta haɗa gishiri haka. Duk kin ciyar da kun ciyar da iyalanku haram. Haka ne ba ko ba haka ba? Ciyar da su haram. Ko ruwa ne in dai ba halasta miki ba, kin fara cusa ma 'ya'yanki haram ɗin da za su zai zama musu alaƙaƙai, tunda sun taso da haram. Wa mat'amuhu haramu, wa mashrabuhu haramu, wa malbasahu haramu, sai ce mai wa guziya bil haram, guziya bil haram. Wasu malamai sukan ce yayi guzuri da haram, wasu malamai suka ce daga Gaza ne, ya toho ya taso cikin cin haram ɗin, ya yi teɓa da haram, ɓargon shi gaba ɗaya ya toho naman jikinsa, ɓargonsa haram ne ya gina shi. Fa anna yustajaba lahu, ta yaya za mu amsa masa? Ya ce wani Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, an karbo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, annahu ra'a abna allahu alaihi qamisun min harir fashaqqahu wa qala inna ma hadha lin nisa. Yace Abdullahi dan Mas'ud ya ga ɗaya daga cikin ƴaƴansa, ya gan shi da riga na alhariri, fashaqqahu, sai ya keta shi kawai. Wa qala, ya ce inna ma hadha lin nisa, wannan na mata ne. Tablija da zai dawo zai kuka.
Kana ganin yara da kitso, ya yi kitso, maza namiji da kitso, namiji da bleaching. Haka ne ko ba haka ne ba? Namiji da kayan mata. Juyawa aka yi, mata da kayan maza. Ka rinka lura da kyau ka gani. Kai nisfu saƙaini ya ja ƙasa, suturan mata. Ita kuma ya ja ƙasa ta ɗagale, suturan maza. Bisa lizalimi na badala. Wasu kuma kana ganin su mazan ne sun zama mata, wai shi magajiya ne ɗan banza. Ka gan shi har yana kaɗa, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Ya wallahi tallahi kawai zai ga yana wani kaɗawa. Ka duba ka gan shi mummuna. Wai Hajiya Balaraba, la ilaha illallah. Zai hau mota ba, Hajiya Balaraba ce na'am, wai Hajiya Balaraba. Ilimin gane. Me muryan mata, me muryan mata, ku je ku karanta cikin Ishmawi nan. Baya limanci, mai muryan mata. Kawo ga muryan mata ba shi an halitta shi ne da shi ne, jibiliya na shi ne. To ina ga shi wanda ya juyar da kanshi ya zama mace. Bina'an da malamai na nan a yau, wallahi da yawa akwai mutanen da za su ba da fatawa a kansu. Wallahi malam, ba duk mun zama mukalladai ba. Ijtihadat din duk irin waɗannan inda a ce suna Saudi Arabia ne, da kaga sabon fatawa. Ko masallaci ba za su shigo mana ba. Ba za su shigo mana ba. Masu shan taba ba za su zo mana masallaci ba. Balle wiwi duk ba za su zo mana masallaci ba. A me ai mai cin tafannuwa nassi ne kai ya zo. Kuma shi halas ne, wayannan ko haram ne. Wasu tirin baka yi suka shigo masallaci da su ba. Amma ga mutum ya tsaya a sahun sallah, wani maliman ne wannan ya taki kamar tantabara. Buwa duk an tafi an rikice, isa gayi nan duk buƙata ta kibiya. Ko liman ka gan shi haɓo kaman na hajara ba gemu, in ka hango shi kaga kaman kawai mace ne a wurin. A dai je zuwa Allah ka tsare mu. Malai ce fal wajib, abin da ya zama wajibi alal walidaini ko akan iyaye. Man uddifil min al haram, hana 'ya'ya istimali da haram. Wa huwa in kana marfu'an anhu al qalam, ya ce ya zama wa huwa in kana marfu'an anhu qalam, ya zama shi yaron yana ma cikin wanda aka ɗauke ma alƙalami tun yana ƙarami, aka fara datse shi daga haram. Kuma wani yanayi da kake ji kake gani, akwai abubuwa na kallo ya danganta. In Allah ya sa kana da ɗan wadata, ka tare su daga neman kuɗi tukuna don ka gane ƙiblansu, me ke shigo musu. Ce kawai sai ta karatu, sai sun kai wani yanayi da daidai lokacin da alƙalami ya dawo kan shi, sai ka nuna mishi sana'a, ka tsoratar da shi Allah, kana sa ido. Daga nan in ya koma ya karkace, Allah ba zai tambaye ka ba. Ila mun gane, sai in sanda ka sake shi, ka sake shi gaba ɗaya, zaka ci gaba da sa ido ne har rayuwarka ya kare. Tarbiyyan yara ana yi ne har kai mai 'ya'yan, har kai uba ka mutu.
Yasa an ka kwanta ka mutu, in suna maka addu'a kaman kana raye ne kana makanka, sai ai ta ansa. Ka tafi sai ka ci gajiya. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Fa innahu idza tada al-haram fi sagarihi alifahu fi kibrahu. Mala ya ce ka sani fa, idan ya saba da cin haram tun yana ƙarami, to wallahi zai dora nisan da ya girma. Kaji shi yana siyan kayan sata ko? To tun yana ƙarami barawo ne. Kaji shi barawo a ofis ko? Eh, a gida ya fara satan kajin mutane. Kaji shi soja, ana haɗa kai da shi, ilimin gane wannan da kyau, ana ta'addanci, ana siyar da makamai, ana ba barayi extra time su je su sata, su kidnapping. Wallahi ka je ka bi, tun yana ƙarami yana satan kajin mutane, an kai shi sojan ne da ya gagara. Abin da ke faruwa kenan, ka tsohon barawa a ce an kai shi soja, ai ba soja ne anasu minhum rashidan ba. Man yahdillahu fa huwa al-muhtad wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Wala ba wani sojan da an yaro ya lalace zai dawo da shi kan hanya, ko a ce a kai shi makarantar wani, duka wannan sababi ne. Mai shiryawa waye? Allah ne. Da ma ka kai ma soja kuma ka zaune da shi kana mai nasiha, ka sa malamai su ta mai nasiha, in aka yi sa'a zuciya ta karyo tukuna, sai ya shiga sojan da nagarta. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Mala ya ce wasu abu alaihi tahallisu minhu. Sannan daga sanda ya girma yana cin haram, to zai yi nauyi gare shi ya kuɓuta ma haram din. Duk wa'azin da za a yi mishi, to ya riga ya taso, ta yi saba da ita. Duk yadda za a yi sai wani ikon Allah. Shi sa za a ga su mutanen da suna da hanyoyi da yawa, sai a riƙe yaro a gandu sai an gane inda ya dosa, ba a sakin shi. Wani har sai ya aure ya haihu ya ce to riƙe, wani ma ya aure na biyu, na uku, nauyi ya riƙe shi gam, sai a ba shi yanci, domin ba zai je yanzu ya abin tsiya ba, zai zubar da kanshi, zai zubar da kanshi. Yana cikin gandu. Wani ɓarawo ya sarƙafi mutane da sata, iyayen suka ce a yi mishi aure kawai. Aka yi mai aure, aka zubo kayan dafan ɓanna. Gari na wayewa a dafa yana kwanci, bai saba nima ba. Ran nan amarya ce mai to muna da komai, ba magi, ce a ga kuɗin magi, saboda ya samu gudunmuwan biki. Bikin da fa ba na yanzu ba, yanzu ko kobo ba ka samu, ko me ya same ka. Da ko malam karamin asara da ruwa zai yaye maka daki sai ka gudunmuwa, katanganka ta faɗi sai ka ga gudunmuwa. Haka ne ko ba haka ne ba? Gobara sai ka ga ajo. In ko aka zo biki, haba malam, da an fito wurin ɗaura aure, na sha gaya muku a wancan lokacin, wallahi haka za a ga ango mulmule ne. Mu duk mun shasha wannan. Allah malam, ni rigan da zan sa ma ranar biki sai da ne su bayi aka buga ƙofa aka ce ungo, ɗagawan hantsi na da aka sake cewa ga wannan. Dangin uba sun yi, dangin uwa sun yi, ko ranar sallah da safe haka za ga a karɓo na wani, a karɓo na wani. Mu yanzu ba gata muka sha ba, ba yi sa ga har yanzu kana ganin mu a samari ba. Wallahi malam ba mu tsufa, gadagau muke. To mun samu kula ta gaba da ta baya.
To kaji wani kuma, shi kuma wannan samartakan ne yake so ya ƙwace mun, wai samarin dattawa. Kuna wajen mu ce mu dattawa ne ba zuwa, ai yara ne ƙanana wallahi. Haka ne ko ba haka ne ba? Saboda a kaji wani kuma ya ce matasa, a'a, haka muka taso. Ka je ka ɗauko za a gan mu mulmul muka yi aure. Amma yanzu wallahi aka je ɗaura aure, ango ana gane shi ne ya fi kowa rama, sai dai ya gan shi da ɗirkeken kai, ga dai farar shadda amma ga ɗirkeken kai da ƙir na sha. A Hussein ai shi ya zo da nauyi a yi. Allah mala. To wancan in ka matsa za a ganka da kuɗi, wani daga wannan auren abin da aka tara mishi wallahi ya miƙe. In manomi ne ya samu jari, in makiyayi ne haka, in ita ma mace ne haka, duk haka ake. Ta ce ba magi, ya ce gashi. Yau muna da komai, ba kaza ba kaza gashi. Har ran da ta ce mishi to yau fa ba mu da komai, ya ce to akwai matsala. Bai iya sana'a ba sai sata. Ya fito kwar gida ya zauna ya tagumi, ya ce to dole a gaya ma kai gaskiya. Ya shiga saƙan zuci, ce sata bai yiwuwa yanzu, mutunci zai zube. Ce domin yana zuwa ya yi sata, mata za ta tafi, surukunai, yan uwan shi ya ci mutuncinsu. Ce sata fa ba zai yi ba. To ya za a yi fara saƙa? Fara saƙa. Kaga me yasa? Saboda yana kallon wanda suka gewaye shi masu mutunci ne. Yanzu abin da yake faruwa, wanda suka gewaye shi su ma ba su da mutunci, sai ya kwafa. Ba ku gane ba, wanda suka gewaye shi na da duka dattawa ne kowa. Saboda su mutanen da mai mutunci na nan da mutunci ko bai da kokwabo, mara mutunci na nan a mara mutunci, wallahi ko shine dan karuna. Na yanzu kuma fa kuɗi ne mutuncin ai. To waɗannan abubuwa da ya kirfa ya gaba bai yiwa. Ina tunanin ina za a bi. E, ga wata ƙadduwa ta zo da ɗan taure ta haife shi, yana binta a guje, yana tsikarinta, ya biyo ta gaban shi, ya ce ɗan banza, kai ma da amma aure da kai hankali. Shi wanda mishi aure da ya hankali. Yanzu shi ya yi hankali, har ɗan munsuru ma yana ganin ya kamata ya me ya hankali. Kun gane wannan? To aure da ka gan shi irin waɗannan duka za ga an taso ne da ainihin mai nagarta. Shi sa malai ce to in ya saba da cin haram har ya girma yana cin haram, to wallahi a zo a raba shi da haram za a sha wahala. Wa alal umma, ya ce ya zama wajibi ga uwa ta'awidul bintul haya, ta karfafi yarta da kunya, ta karfafi yarta da jin kunya. Ita ta zamo tana da kunya, tana da yakana. Yanzu duk an barka musu. Idan ta shigo gida aka ce ga maza a tsakar gida, iyayen da mata ba za su fito ba. Haka ne? Za a hau soro sai a gaya musu, sai su kauce su shige daki saboda kunya. Za su fita sai da daddare da yarinyar ta budurwa lullubinta a kafaɗa, na uwan kuma aka kuma ta riƙe fitillan kwai, escort ɗinta kenan. Da haka da ranawar haka waƙa ga wata mace a titi sai da daddare. Shi yasa matan suka yi daraja. In kana neman wanda zaka aura sai ka yi da gaske, sai kai kamun kafa.
Sai babanka ya yi kamun kafa, ya ce a aje mishi wanci. Wata daga haihuwanta an kama mashi har sai ta girma. Shi yasa ba fasadi, ba zinace-zinace, ba kwartanci, ba fyaɗe, ba luwaɗi, ba magansu ba. Na goyi kakata zan kai ta Magajiya, daidai filin Idi ana tarewa wani gida, ta ga mata far far, ta ce da mijinta zai dawo. Sai ya buga, sai zuciyar shi ta fashi. Na ce me yasa? Ta ce ya dawo daga Kusfa zuwa Magajiya, ya zo a guje, ya ce mata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tashin duniya ya zo, alaman tashin duniya. Me ya faru? Ya ce daga Kusfa zuwa Magajiya ya haɗu da mata uku da rana. Mata uku da rana. Tabdija, aiko zai buga. Wallahi malam, subahi subahi kana iya fitowa zaka zo masallaci ka haɗu da mace a hanya. Ba wani kalan daren da ba za ka yi karo da mace a kasuwa ko a hanya ba ta fito. Fitowansu kana jin alheri ne? Kawai ne Allah ya ce maka wa qarna fi buyuti kunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Tabbata a cikin gidajenku, kar ku fita fita irin na jahilan farko. Kun gano wannan da kyau ko? In aka ce ko ga wan mijinta ba ta iya haɗa ido da shi, uban mijinta ba ta iya haɗa ido da shi, baba ne. Yanzu kuwa fa sai ga matan aure ta fito da ƙirji a waje, cike tana yawanta, ƙanin miji na gani, wan miji yana gani. Haka ne ko ba haka ne? Uban miji yana gani. Ta zo gaishe shi babu lullubi, shi ma ya shiga cikin ɗakin. Alhammu kenan, in ji manzan Allah. Mutuwa. Nabi ya yi gaskiya, ko ba haka ba ne ba? Kai wallahi akwai wanda an kai ma uban mijin ruwan wanka, wallahi ta shiga ta fito da shi, tana sauri ne ta je ta nata wanka, da ya zo dole ya jira ta. Uban mijinta. Alhamdulillah. Duk wala yuslihu alaikum. Saboda an ɗibe musu kunya. Haka ne ko ba haka ne ba? So ga babin farko shi kuma da ka gani kunya shine idza lam tastahi fasna ma shita. Da an cire kunya to yaro in ya taso komai zai aikata. Budurwa ta ɗaga ta fara sa lullubi. Kar ta juya tsakanin mai koda maharamanta ne. Tunda problem ɗin inda yake ido na gani sai ya fara tunani kuma in wannan haramun ɗinsa ne to sai ya koma wanda ya farauce ta a waje. Jama'an gane wannan da kyau ko? Walbu da anir rijal ajanib, kaji ko? Dole iyaye mata su sa ido da nisantar da 'ya'yansu daga kusantar mazaje a janabai, su ne shigo miki. Dan wanki ne da ya zo ya fita. A'a ya kuma shigo to ta shige ɗaki ta kuma ba fitowa, tana ɗaka. Iyakan adame ki ce kin cika takura, kin sa abin da kike yi. Ko wanda uwan ta sa su a gaba cikin hijabi suke, wai kawunsu ya zo, wai sun je gidan kawu, shi kai ku ba a ganin kuma ta ɓoye ku duk ta takura muku, to kuna ma kallon bidiyo kuwa? Wai suna ma kallon bidiyo kuwa? Na kallon TV kuwa? Kafa ku ta so ƙauyawa. Shi kallon TV shine wayewa. Duk iskancin duniya galibi ba tana ake samo shi ba.
Haka ne ko ba haka ne ba? Nesanta su, kar wani ya zo yana mata wasa. Ilimin gane haka ita ma yana shigowa, wallahi tallahi sai na siyar da ke, billahi lazi la ilaha illa kai ma sai na siyar da kai, tana rangwada. Dan kawo da dan baba. Haka ne ko ba haka ne ba? Ni irin wannan wasannin da kake gani wai na abokin wasa, wallahi ba ɗauke shi ba ne. Kina ma fara za ki fara ganin abusan kamdari na tukuna, saboda maguzanci duk iskanci ta nan yake shiga. Daga nan ne yaro ya taso ɗan kashin kasuwa. Na fara ce kama kanki, baki ma ga fuska ba. Allah ya tsare mu jama'a. Ya ce wa libsul malabisul satira, haka dole uwa ta tsaya ma 'ya'yanta mata su sanya sutura wanda zai suturce su. Kaga hijabi na ciki, ɗinki a yi mata yalwatacce ba wanda zai kama ta ba. Annabi ya yi gaskiya, yau iyayen ga azumi na zuwa sallah, ‘ya'yan su suke zaɓen ɗinkin da suke so. Kun ci amanan ‘ya'yanku, wallahi tallahi kun ruguje ma Allah fiɗira, kuma wallahi ba zai ƙyale ku ba. Akwai wanda aka ce shi zai je ya labto musu kayan, ya siyo musu gyale, yana da guda ɗaya irin rugujejiyan nan ne, ita kuma gyalen bai rufe ta, tana tafiya a takure. Ita ma ba dan Allah ba, ta dai ce ta hijabi take sawa. Ran nan tun da ya ganta ta sa hijabi, ya ce wallahi bai ƙara mata kayan sallah, saboda jaki ne. Wane zai ganki aura? Wa zai ganki auren mun ke? Hai, Allah ya kyauta. Wallahi wasu kaman ka sa a ɗaga maka su ka zane su, wasu iyayen. Na'am? To ba shi ne ba, ai na ce kama. Likitan mahaukata ya haukaci. Haka ne ko ba haka ne ba? Mai gyara yana buƙata a gyara shi. Su za su matsa jikinsu, wasu su keta siket ɗinsu, cinyoyinsu na waje, kuna da gani. Yanzu sai an raina Allah 1 ga watan Ramadana, kaga kowace guntuwa ta sa hijabi, ta zo tafsiri, ta zo tahajjudi. Ana cewa yau 29 an gama na Allah. Ya Allah, mun gama naka. Wata 11 ana tsokalan Allah. Wata kunu min ba'dihi qauman salihin. Jama'a, ba haka ba ne ba? Ranan sallah kawai sai kaga takaici. Kwana ukun nan irin tsokalan Allah da ake. Da ko su iyaye za su sa ido, ba za su tsokala Allah ba. Ka sai suturan da kanka, ɗinkin da kanka, a kawo maka ka gani. To wasu iyayen ma 'ya'yansu suke makansu sutura. Ce to kin dai gani ga azumi yana zuwa, to kin dai fara tattali ko ke kin san dai yanzu ba ni da ƙarfi, dole ki makanki sutura, ki sai takalmi, ki haɗa ma fa da hijabi. Bara na samu na yi hijabi, bana ba ni da hali. Sauna kira mini sha-sha-sha, kaga sakare, in kaga sakare ku taho tare. Allah ya tsare mu wala. Ya ce walbud al malabisul qasira, dole uwa ta tsaya, wannan aikin uwa ne, yadda ta nisanci suturu wanda suke ƙanana, allati ibtali biha kathirin min al muslimina, wanda da shi za ta jarrabi da yawa cikin musulmai, za ta fitine su, da ta fito za ta fitine su. Ya ga wata ta ma zuge ne ta fito, wata ga ɗan gyale ne ta sa, wata ma wani dogon riga ne ba hijabi, after dress.
Kawai sai ta zira shi bululu bululu. Ake yar uwa, ina kika kai umarnin Allah wanda ya ce ma annabi ya gaya miki? Shi mahimmancin ma Allah ya ce annabi ya gaya miki, ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina me yudinina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yurafna fala yuzain kana Allahu ghafurur rahima. Shi ya kai annabi, ce ma matayenka da 'ya'yanka da matan masu imani sanya sutura kusa da ƙasa, jalbab tun daga kai zuwa ƙasa. Zalika adina an yurafna, alama ne da zai sa a gane na Allah. Fala yuzaina ce ba za a cutar da su ba in dai suka sa wannan kayan. Arniya karuwa ce anniya, maza na cafa-cafa da ita. Wallahi ta zauna ta natsu, ta ga duk masu hijabi in sun zo wucewa ta inda mazaje suke damukanta, sai ya ga da tatin karo sai a kauce. Shagargari sai ta je ta samo hijabi, sai ta zuro, sai ta zo inda take jiran 'yan iska, ta zauna a wajen. Hijabi kadai ta sa. Duk in suka zo haka, shi to yau kuma waye ya zauna mana a wuri haka, ka na za ta bata mana harka. Sai wannan ya zo ya wuce, sai wannan ya zo ya wuce, sai wannan ya zo ya wuce. Ila mun gani suka yi ta wucewa wurin ma tun da ta sa hijabi wurin ya tsarkaka. Shi ne sai ta yi musu haka, ta cire hijabi. Suka taso da yawa, ta ce a ku dakata. A zuhur na yi ta je ta musulunta. Hijabi falayi uzaina, ba za a cutar da su ba. Ba ka ganin 'yan ahalil baɗala ana cewa yanzu ka je ka jira gani, yanzu ana cewa za a yi biki, an kwan biki da za a ce duk hijabai za a sa, ba za su siya ba, wallahi ba za su siya ba. Dinga zaga za ki aure ki zaga ki ce to ga ankon me ga hijabi shine ankon bikinki, wallahi ba za su siya ba. Kaji an yi ittifaki ba za su siya ba. Kaji la ilaha illallah, wallahi ba za su siya ba. Amma da an zaga da atamfa wanda za a tsokaluwa aka fitar da ɗinki, yawa za a ga ƙaryan talauci. Allah ka tsare mu jama'a. Allah ya ce wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah mai gafara ne mai rahima. Ya ku yan uwa, wannan duka a gudu tare ne ai me a tsira tare, mu shiga taitayin mu. Ƴaƴayen nan dai na gidajen mu, na mu faɗa mu yi abin da za mu iya yi. Inda Allah ya taimaka ya rage akan abin da yake kai, Allah sai ya ture mishi sauran. In yanzu ka ije yanzu wannan abin bari in ƙoƙarin tura kaza, wallahi in goma ake kana tura ɗaya sai Allah ya turo maka gire da rusa sauran. Amma kana ganin a'a ba mu waye ba, ka san ai ba mu waye ba ne, ha ƙarya kake wallahi. Ai mu mun gane inda ake wayewa, bin Allah nan ne birnanci, saban Allah nan ne ƙauyanci. Kai ne ba ƙauye wallahi. Yasa idan mu kar yake wallahi, open eyes. Ina gaya maka idan mu buɗe yake, ka zo duk abin da kake takama da shi ka baje, wallahi ka gani ba abin da za ka nuna mana. Ƙyanƙyasassun 'yan banzan ma wallahi mun tsauna a gaban su mun musu lakca. Ina gaya maka ɗiɗin inda wallahi ban shiga ba, ƙyanƙyasassu. In gayyace ni wata lakca a Kaduna a wani hotel, ɗakin taron kawai miliyan 3 aka kama shi. Suka yi inviting dina. Haba, Inda Malam Nasiru Hidira aka invite ɗinmu, muka dira wajen. Muka ga irin yadda tsarin wurin yake, ce taɓe can. Shiga wajen kawai wallahi barazana ne. Ba kuma wasu maza, mata ne kawai. Amma duk abin nan da nake gaya mana, irin wannan shigan aka yi. Wallahi malam, da na dafe su, na ɗibo musu jahannama, na dinga ijewa a gabansu. Ai ina mai tabbatar maka, ba mu fita wajen ba, hankalinsu ya tashi. Sai na lura da yawa iyaye ba su aikinsu. Na ce Allah ka shaida mun gaya muku, wadda take da jahilci tun daga yanzu ilimi ya mai ya je mata. Daga nan zuwa gida, rayuwarki na cikin haɗari in kika mutu. Wasu Abuja, wayannan lakcocin duka, saboda haka ba abin da za a gaya mana. Ba kai naka da kake da bene su karmaza karmaza ba, ainihin wanda suke da kumban susa, wallahi ba mu tsayuwa a gaban su mai musu shiru. Ni abin da ke faɗi kenan, har yanzu ban ga wani mutum da za a kasa gaya mishi Allah ba. In ko har za a kasa gaya mishi Allah, to ka sani eh gashi sai ya daina karanta Fatiha a sallah. Amma da ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, ko ba ka ba, godiya ta tabbata ga Allah wa ubangijin talikai, to yana cikin talikai, sai an gaya mai Allah. In dai zai karanta Fatiha a sallah, Allah bai isa ba, sai an gaya mai Allah. Malamai, ku dawo ne ku yayi kyau. Allah ya tsare mana imanin mu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.